Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Sultan yake cewa Allah ya tsare mana imaninmu. Da wannan tunani Sultan ya jawo Nihal jikinsa ya limshe ido, ba wai don yana jin bacci ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kiran sallar asuba ne ya tashe su. Bayan sun idar da sallah Nihal ta koma bacci. Ta bar Sultan yana lazumi saman sallaya. Misalin ƙarfe 9 na safe Nihal ta tashi a hankali ta sauke idanuwanta kan Sultan da ke haɗa kayan trolley. Murmushi ya sakar mata cikin sanyin murya Nihal ta ce, "Love, idan zaka ji na kana haɗa kaya cikin jaka?" Nihal ta faɗa a shagwaɓe. Aje rigar hannun Sultan ya yi tako gabanta ya ce, "Hayati, tafiya za mu yi." "Ina za mu?" Nihal ta faɗa tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Finger ɗinsa Sultan ya sanya yana zagaye lips ɗinta ya ce, "Yawo, ko baki so?" Da sauri Nihal ta jiro daga saman gado tana cewa, "Za ni mana. Dama bana fita kullum, ina cikin gida. To amma haka zan bi ka fuskata a ƙone?" Rungume ta Sultan ya yi ta baya yana ɗaura kansa a kafaɗarta. Suna kallon juna ta mirror. Ba laifi ƙunar ta ɗan ragu saboda zumar da Sultan ya shafa mata. A hankali Sultan ya saka mata kiss a kumatu. Ya ce, "Ni ke nake so, ba cute fuska ɗinki ba, Hayati. Kuma ni ma baki ga na zama gurgu ba, ki je ki wanka, saura 30 minutes jirgin mu ya tashi." Maƙala kafaɗa Nihal tai tana cewa, "Love, ka daina cewa mijina gurgu." Cikin wata murya mai cike da shagwaɓa da ta ƙara mata kyau, cikin raɗa Sultan ya ce, "Ko da miki wankan ne?" Sultan ya faɗa yana kashe mata ido. Zaro idon Nihal ta ce, "La," ta ture shi ta shiga toilet da gudu. Dariya Sultan ya saki yana cewa, "Kin manta baki ɗauki tawul ba." Ya faɗa yana ɗaukar tawul ɗin ya ƙarasa bakin toilet ɗin ya miƙa mata. Har sai da ya yi ƙoƙarin fisgo ta Nihal ta sakar masa ƙara, dariya ya yi ya barbaza sumar kansa yana ida shiryawa kayansu cikin trolley ya fita ya miƙa a Sumbul. Ko da Nihal ta fito daga wanka bata samu Sultan a ɗakin ba, sai wata orange gown da ta gani saman bed. Murmushi Nihal ta saki ta ɗauki rigar, shafa jikinta ta yi da lotion, ta feshe jikin da turare masu ƙanshi daɗi, sannan ta saka rigar tana ƙoƙarin zuge zip Sultan ya shigo. Lokacin har ya shirya cikin baƙar suit ɗin shi, ya yi kyau har ya gaji. Takowa ya zuge mata zip ɗin rigar, Nihal na kallon sa ta cikin mirror, sansa da ƙaunarsa na ƙaruwa a cikin zuciyarta, sannan suka fito. Main falo suka wuce, lokacin kowa ya hallara banda Ashad da Gimbiya Jalila da Nazli. Mai martaba ne ya ce, "Har kun fito?" Ɗaga kai Sultan ya yana cewa, "Eh, amma za ku yi break kafin ku wuce." "A'a, ba sai mun yi break ba. Idan mun isa za mu yi ko a cikin jirgi ne saboda jirgin ya kusa tashi." Sultan ya faɗa yana kallon Nihal da kunya duk ta rufe ta, don tun abin da ya faru jiya ba ta daina jin kunyar su mom ba. Rungume ta mom ta yi tare da turo mata wani abu cikin jaka ta ce, "Ki kula min da kanki, na sa miki wata ajiya cikin jaka, idan kun isa zan kira ki na miki bayani." "To mom." Kiss Ami ta sakar ma Nihal ta ce, "Allah ya ƙara miki lafiya, ya kai ku lafiya, maido da ku lafiya. Sultan, ka kula min da Nihal." Murmushi Sultan ya saki ya ce, "Ammi, kar ki damu, zan kula da ita." Haka suka rako su compound, bundle ɗin wanke Sultan ya ciro daga mota ya miƙa Sumbul ya ce, "Wani baƙo zai zo neman kuɗi, Muri, idan ya zo ka ɗauki kuɗin nan ka bashi." "To," Sumbul ya ce. Nihal da ta ji an ce Muri sai daga gabanta ya faɗi. A hankali ta maimaita Muri cikin zuciyarta sannan suka shige mota, direba ya ja su zuwa airport. Bayan sun shiga jirgi suna zaune Nihal sai rarraba ido take kasancewa ba ta taɓa shiga jirgi ba. Kuma haka bai hana ta gane first class suke shiga ba. Sultan sai kallon take saboda komai Nihal ta yi ƙara burge sa take. Murmushi Nihal ta saki mai cike da kunya, musamman yadda take ƙauyenci. Announcing ɗin ɗaura seatbelt aka fara, Sultan da kansa ya ɗaura mata seatbelt sannan ya ɗaura a kansa. Sannan aka fara announcing jirgi zai tashi. Yadda jirgi yake ƙoƙarin tashi Nihal da ke zaune ji take kamar ‘'yan hanjin cikinta za su fito. Ya sanya ta sakin ihu ta ƙanƙame Sultan da runtse ido. Dariya Sultan ya saki yana magana cikin raɗa ya ce, "Yau fa ‘'yar ƙauye ta shigo jirgi." Ɗagowa Nihal ta yi daga sama fafaɗan ƙirjinsa tana bin ‘'yan jirgin da kallo, ganin ba mai kallon ta ya sanya ta sauke ajiyar zuciya.
Ta ɓalla masa harara tare da cewa, "Baka yarda ɗan haji na ke jijjigawa ba ne? Da ‘'yan ciki na. Kai har da jijjiga, dama haka jirgi yake?" Dariya Sultan ya saki mara sauti ya ƙara jawo ta jikinsa yana cewa, "Dan baki saba bane Hayati." Ita dai Nihal lamo ta a faɗan ƙirjinsa, haka jirgi ya tashi zuwa Ingila. Misalin ƙarfe 4 na yamma jirgin su ya sauka a Ingila a babban birnin Manchester. Nihal na maƙale da Sultan suka fito daga jirgin, hannunsa ɗaya na jaye da trolley, motocin da ke fake a gefen suka nufa. Nihal sai mamaki take, wato shi Sultan har a ƙasar waje ma kuɗi ne. Security ɗin da ke tsaye Sultan ya miƙa trolley ɗin hannunsa ya saka a boot, ɗaya kuma ya buɗe musu murfin motar, sannan direba ya zuwa ya kai su zuwa masauki. A wani haɗaɗɗen gida suka nufa da motocinsu, iyakar haɗuwa gidan ya haɗu. Gateman ne ya buɗe musu gate aka shiga da motocin gidan, sama da ƙasa ne, kasancewar gidan duk ƙanƙara. Lalacewa Nihal ce tana kallon ikon Allah, ko an farki ba taɓa tunanin za ta keta hazo ba, bari har dai a kai ta ta zo wannan gida mai kyau. Yau sai ga ta a irin wannan gida, ko a mafarki ko a fim take iya ganin su. Kama hannunta da Sultan yayi ne ya sanya Nihal jiyowa tana kallon sa. Murmushi ya saka mata ya ce, "Mu je ko?" Sake take baki Nihal ta yi. Ta bi Sultan suka shiga cikin gida. A tsakiyar falon Nihal ta tsaya tana bin falon da kallo. Falon ba ƙaramin haɗuwa ya ba, komai na cikin falon sky blue ne and white. Haka sai ya ƙara wa falon kyau. Jikin bango Nihal ta sauke idanuwanta, ta ga hoton Sultan ne manne yana sanye cikin siket, ya saki murmushi har dimple ɗinsa ya loma. Gefe kuma na duka 'yan gidansu. Ƙara juyawa Nihal ta yi ta sauke idanuwanta a saman hoton da suka ɗauka da bikinsu. Ammar, murmushi Nihal ta saki ta ɗago tana kallon Sultan da ke hayewa stairs. Jaye da trolley ta ce, "Love, da yaushe wannan hoton ya zo nan?" Dan tsayawa Sultan ya ce, "Tun sanda aka yi shi." Ya yi kyau sosai, gidan nan yana da kyau love. Dubi yadda nake ganin abubuwa kamar a cikin mafarki. Dawowa gabanta Sultan yayi yana mata cakulkuli har ta faɗa kujera. Ya bi ta tana dariya, haɗa kansa ya guri guda yana cewa, "Yanzu kin gane ba mafarki yake ba." Murmushin ya har ta saki tana bin Sultan da kallo tana shafa gefen fuskarsa. Ɗaukar ta yayi cak Nihal na mishi magana tana cewa, "Love, ƙafar ka fa ba lafiya amma kana ɗauka na, so kake na fama ma ciwon ƙafar ka? Ba za ki fama min ba, ai baki da nauyi." Zagaye hannuwanta Nihal ta yi a wuyan Sultan tana zuwa masa surutu yana cewa, "Eh a'a." Haka dai ya haye sama da ita, bedroom ya nufa da ita, suna shiga bedroom ɗin Nihal ta ƙara sanƙarewa tana kallon ɗakin saboda haɗuwarsa. Har Sultan ya shimfiɗa ta saman tangame gadon ɗakin, Nihal na bin ɗakin da kallo. Sultan na ƙoƙarin miƙewa Nihal ta riƙo hannuwansa cike da ƙauyanci da santin gidan ta ce, "A gaskiya gidan nan yana da kyau, ban taɓa tunanin zan zo irin wannan gidan ba. Ko a mafarki, sai gashi yau na zo." Nihal ta faɗa idanun da cike da ƙwalla ta ci gaba da cewa, "Akwai abin da nake so na faɗa maka wanda na daɗe ina ɓoye maka game da ni tsawon lokaci. Yanzu lokaci yayi da ya kamata ka san ko ni wace ce, tunda muna son junanmu. Yanzu a kaina babu wani ɓoye-ɓoye a tsakaninmu. Ba na so ka ji labari daga baya ka yi fushi da ni." Tsayawa Nihal ce tana kallon Sultan da ya tsare ta da sexy ice bag ɗin shi. Yana kallon ta. Mai da gashin kanta baya Nihal ta yi, ta kama hannun Sultan ta ce, "A gaskiya ni ba almajira ba ce. Guduwa ne daga ƙauyenmu saboda." Ɗaura finger ɗin Sultan ya saman lips ɗinta ya ce, "Ki yi shiru. Duk abin da zaki faɗa min na sani Hayati. Guduwarki alheri ce, da biki gudu ba da ban san ke wace ce a rayuwa ba. Ba za ki tsinci kanki a nan ba. Sannan sanadin guduwarki ta sa kin haɗe da mai ƙaunarki wanda zai baki kulawa har ƙarshen rayuwarsa. Zan zame miki sauyin rayuwa daga nan har bayan raina. Bana so kina tuna abubuwan da za su ɗaga miki hankali." Ya sa hannu yana goge mata hawayen idanuwanta. Murmushi ne ta saki tana maƙale da hannun Sultan ta ce, "Ni ma ba da son raina na yi maka ƙarya ba, na yi ne saboda gudun abin da zai je ya dawo. Amma ya aka yi kasan ko ni wace ce, Hayati? Mu je mu rama sallolin da ke kanmu. Kin ga duhu na yi. Ya kamata ka faɗa min." "Zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Na fara jin yunwa." Murmushi Nihal ta saki tana cewa, "Wayo kawai kake so ka min." Haka suka shige toilet suka ɗaura alwala sannan suka fito Sultan ya ja su sallah. Bayan sun idar da sallah, Sultan ya juyo yana facing Nihal yana sakar mata murmushi. A hankali ya kama kanta yana mata addu'o'i. Ɓangaren ƙofar da aka yi nisa Sultan cewa, "Bari na je na dawo, na san abinci ne aka yi ordering. Na san abincin ne ya iso." Murmushi Nihal ta saki tana bin Sultan da kallo har ya fice. Iyakar takaici da Zali ta kwasa har ji take tamkar zuciyarta za ta fito saboda ɓacin rai. Yinin ranar ko abinci ta kasa ci, tana kwance tana kuka saboda tsabalar kuka, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ammi ta tausaya mata, ta yi mata tambayar duniyan nan me ke damunta, sai dai ta ce mata ba komai.
Amma ta kira ya duba ta, ya bata maganin sannan ya tafi. Da ƙyar Ami ta tilasta mata cin abinci, tana ci tana tunani wace hanya za ta ɓullo wa Nihal don a raba ta da Sultan. Ɓangaren Alhaji kuwa yinin yau zunguri ya yi a ɗaki ya kasa fitowa ko da falo ne. Jin shirinsa ya yi yawa ya sa Gimbiya Jalila ta yi ne ya sa ta biyo sawunsa. A ɗaki kwance ta same shi, idanun shi jawur, kallo ɗaya zaka masa kasan ya sha kuka. Fuskar nan tasu ɗauke da nadama da takaicin abin da ya aikata. Cikin kiɗima Gimbiya Jalila ta shigo, tambayar su ta yi, lafiya? Ne ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa mata. Wani irin tsaki Gimbiya Jalila ta saki ta ce, to sai me dan ya sani? Sai ka zauna kana kuka? Ka hana kanka walwala? Idan ni ce a lokacin da yake min maganar zan aika shi lahira. Zancen banza, zancen wofi. I wish na samu damar da ka samu, da sai na aikata shi. Na fitar da gawar shi waje. Sakin baki a shirye yana kallon Gimbiya Jalila ya ce, Momi, dan Allah mu daina wannan maganar. Ni yanzu na gane kuskure na. Duk abin da na aikata, na yi da na sanin yin su. Saboda kalaman da yaya ya faɗa min sun sosa min zuciya. Na yi takaicin abin da na daɗe ina shuka masa ƙarƙashin ƙasa. Inda wani ne ba zai nuna min ya sani ba, sai dai ya kashe ni. Kuma duk abubuwan da na masa ya iya buɗe baki shi ya ce yana sona. Yana ji na har yanzu a matsayin ƙaninsa. Tun da wannan hali nawa da yaya zai kashe ni ba zan ji komai ba, da duka na yi ba zan ji zafi ba. Amma ki sani jin zafin kalaman da ya faɗa min su suke sosa min zuciya. Saboda san da yake min kar na shiga hannun hukuma ya watsar da magana ko bai ƙoƙarin tona mana asiri ba gaban kowa. Ina takaicin wannan hali na ko ba kowa ya ƙara tunzura na ba sai ke momi. Na roƙe ki mu bar wannan abin tunda har asirin mu ya tono kuma yaya baya nufin mu da sharri. Mu gode wa Allah ba a faɗa bai a fallasa maganar nan ba. Idan Abba ya ji maganar nan ba abin da zai hana Abba ɗaukar mummunan hukunci a kanmu. Kuma alƙawari ya ɗauka, idan kin manta ni ban manta ba. Kuma kin san hukuncin gidan sarauta. Barin gidan nan ya zama mana dole ko ba a haɗa mu da hukuma ba, an riga an tsame mu a gidan nan kenan. Idan zan zama cikin family ɗin momi, please mu sauya rayuwar mu. Wani irin kallo Gimbiya Jalila take watsawa Asu da mamaki sauyin rayuwar shi lokaci ɗaya. Allah kaɗai ya san wace uwar Sultan ya faɗa masa. Takaici ma ya hana ta magana, a fusace ta fice ta bar ɗakin. Bayan Mudi ya gama cinikin shi ranar tsaf ya biya gidan mai martaba kamar yadda suka yi da Sultan, kasancewar Sumbul ya san da zuwan nasa, yana zuwa ya ɗau kuɗin da Sultan ya bashi sai miƙa masa. Haka ya dinga zuba godiya. Har ya nemi ya ga Sultan ɗan ya ƙara masa godiyar. Aka ce masa ya bar ƙasar, cike da murna ya juyo gida, a cewarsa zai sake dawa idan Sultan ya dawo don ya nuna masa jin daɗin da kyautar da ya masa. Riƙe da leda da plate Sultan ya dawo ɗaki, lokacin Nihal na zaune saman sofa, idanuwanta lamshe dan ba ƙaramar gajiya ta yi ba, ta so a ce dai ta fara wanka sannan ta yi sallah. Hura mata iskar bakinsa Sultan ya yi mai sanyi, a hankali ta buɗe lamsassun idanuwanta ta sauke su kan Sultan. Cikin honey voice ɗinsa ya ce, "Bacci?" Girgiza masa kai Nihal ta ce, "Gajiya." Ɗaga masa kai Nihal ta yi a shagwaɓe ta ce, "Jikina ciwo yake, na gaji." "Sorry, to mu ci abinci kin ji Hayati? Sai ki kwanta ki huta," ya faɗa yana binta da kallo mai cike da so da ƙauna. Sakowa ƙasa Nihal ta yi ta zauna, ringin ɗan wayar Sultan ne ya katse masa tunani, miƙa hannu ya yi saman bedside drawer ya ɗauki wayar. Sunan mai martaba ya gani ya sanya shi sakin murmushi, ya ɗauka ya kara a kunnensa ɗauke da sallama. Daga ɗaya ɓangaren mai martaba ya ce, "Kun isa lafiya?" "Lafiya lau Abba, yanzu haka muna gida mun gama cin abinci, zan kira ku." "Masha Allah, tunda kun isa lafiya bari na baka mom ɗinka." Sultan ya ce, "Mom." Mom ce ta amshi wayar ta ce, "Kun iso lafiya?" "Lafiya lau Habibati, masha Allah, bani dota na ji muryarta. Tun yau fa na fara missing nata." "Mom, ni fa baki missing nawa ba." "Ban yi ba. Ai kai yanzu ba ɗana bane, ita ce ƴata." Cikin sigar shagwaɓa Sultan ya ce, "Shikenan mom. Ni za a nuna launin fata? Ai na san Abba na tare da ni." Dariya mom ta saki ta ce, "Miƙa mata, ka cika ni da surutu." Miƙa wa Nihal waya Sultan yana cewa, "Mom." Amsar waya Nihal ta cike da murna ta kara a kunnen ta suka gaisa da mom ta ce, "Kin ga saƙon da na saka miki cikin jaka?" Girgiza kai Nihal ta yi kamar mom na man ta ce, "Ban duba ba." "Ok, turarukan wuta ne a ciki har da na wanka, akwai wani garin nan, ki shanye shi da fresh milk kafin ki kwanta." "To," Nihal ta ce tana yawan man godiya ta datse kiran. Murmushi Nihal ta saki tana miƙa wa Sultan wayar ta ce, "Mom ta ce ka siyo min fresh milk. Akwai a fridge."
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.